Assalamu alaikum mutane na, ya gida, yaya ta ku ce Adiza. A wannan bidiyo ina so da in gaya muku ta yaya za ku yi amfani da AI, irin su applications ɗin nan daban-daban, domin ka rubuta essay, irin a ce wai ko SOP ɗin nan, duk rubutun da kake so dai ka rubuta, ko dissertation ma. Zan gaya maka ta ya ni na yi amfani da su and it works. Ka gane? Amma dai kafin mu shiga bidiyo na, kafin gaya muku sirrin nan, ka ku manta ku danna like dan Allah, ka ku manta ku yi sharing, ku yi following din page ɗina. In ka kalle ni, ka gani a YouTube, dan Allah ku yi muna YouTube a taimaka a yi following, kun gane? A Facebook a taimaka a yi following, a yi liking, aka ma a yi TikTok. Na gode sosai. To, ta ya za ka yi amfani da AI tools ɗin without being detected? Ka gane, da ba za a kama ka ba. To, gashi nan dai, a ce wai yanzu mu yi amfani da scenario ɗin nan, a ce wai kana so dai ka rubuta personal statement, and then cikin question ɗin nan an tambaye ka maybe, okay, let me use myself as an example, kamar wani scholarship da na yi applying, an bani questions guda uku da aka ce wai in yi video interview ne, like I should do a video record in respect to those questions, answering those questions. The first question aka tambaye ni, aka ce wai, "Why do I apply for the scholarship?" Ka gane? Sai ka je wajen irin sa application nan, sai ka rubuta shi. How do I answer? Ta ya zan yi answering ɗin question nan? Why do I apply for so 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 scholarship? A ce wai, kamar a ce wai, how do I why do I apply for Commonwealth scholarship? Sai ka rubuta shi, zai baka this is the main reason, this is how you should answer it. Zaka iya ce, "Answer the following question." Number two, sai ka ce wai, Answer the following question, answer the question like, "Why do I apply?" based on the information da ka bani. Yayi answering din question nan, sai ya maka answering. In yayi answering din, in an rubuta, me ake kiran shi, da akwai word count, sai ka ce wai, "Okay, this statement, your answer should not be should be within maybe 500 words." Sai ka ga ya rubuta shi, modernize it. Zaka iya cewa, "Moderate it to 500 words." Sai ya yi moderating ɗin nan zuwa 500 words. Ka gani, ya yi kenan ko? Sai daga baya sai ka tambaye shi wai, "Humanize your answer to have human features," domin a sani da ya yi modernizing din answer ɗinsa, ya yi moderating ɗin answers ɗin nan to have human features. Sai ka yi shi. Da akwai wani application, in yayi sai ka gani shi nan ya canja shi zuwa like human feature, kamar a cewa mutum ne ya rubuta shi. Ka gane? Kamar a ce kai ka rubuta shi, because even personal pronouns zai dinga amfani da su. Then da akwai wani application, zan rubuta link ɗin nan a ƙasa, Space ne. Sai ka je ka ɗauka shi, ka je ka yi pasting ɗin nan. In ka yi pasting ɗin nan, zai rubuta maka, za ka iya cewa ya yi paraphrasing ɗin, me ake kiran shi, da essay da ka rubuta shi daga wancan maybe ChatGPT ɗin nan. Sai ya paraphrasing ɗin nan. In ya yi paraphrasing, zaka gan shi, zaka ga in ka je kasa zai nuna maka what are the percentage, human percentage and then AI percentage. Daga wajen zaka duba, you choose it. You want it to be persuasive, if you want it to be convincing, if it's formal, if it's casual. Sai ka je ka danna shi, zai yi paraphrasing. Sai ka kai shi kuma wajen ChatGPT, ka gane, ya yi humanizing ɗinsa. Sai yi humanizing ɗin nan. In ya yi humanizing, sai ka kai shi Turnitin. Da akwai wani app ma da ake kiran shi Turnitin. In ka sa shi a Turnitin, zai rubuta inda akwai any similarities, ko a ce wai eh, sai ka ga wai similarities guda nawa ne, if there is any book da zai nuna wai, okay, maybe kamar da akwai plagiarism ko wani abu, sai ya yi detecting ɗin nan a Turnitin. Ka gane? Kuma da akwai wani website ɗin nan, Bypass. Ka gane? In ka sai ka sa shi a wajen, sai ka danna shi, shi ma ya yi humanizing. In ya yi humanizing, komai perfect kenan. Ka gane? Ka ku manta ku danna like, ku yi subscribing zuwa page ɗin nan, ku yi commenting. In ka yi amfani da shi, in ka samu result mai kyau, zo ka gaya min. Ka Gaya mun ya abubuwan nan take. Kai ma ka je ka yi practicing yau. Just ko noun ne, what is a noun? Ka gaya masa ya yi me, ya yi defining ɗin nan, then you humanize it and do follow those steps. Zaka ga dai you get a perfect result. You work with less stress. Kun gane? Because they are advanced tools, but still need to be very careful. Kun gane? Assalamu alaikum. Taku ce Hadiza. Kar ku manta ku danna like, ku yi sharing, ku yi commenting. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum.